Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa kashi na 86 na marubuciya Aisha Abdullahi. Sa Abdallah kuwa lokaci ɗaya zuciyarsa ya buga da wani irin azababben gudu wanda ya haifar masa da rawar jiki ganin fuskar wacce ke tsaye a gaban shi. Cikin tsananin tsoro, firgici gami da rikiɗaɗɗen tashin hankali ya haifar masa da damuwa. Ya gaggawar ciro jaket ɗin da yake jikinsa ya rufa mata. Nina kuwa cikin tsananin ruɗu da ficewar hayyaci take ƙoƙarin bincike jaket ɗin jikinta. Yayin da ta hargitsa tulin sumarta da ya sha gyara duk ya ci kurkuɗi. Ta fita hayyacinta kuma har zuwa lokacin tana ihu da ke nuni da bata cikin hayyacinta. Duk da cewa zuwa lokacin babu kyankyasan, amma ita gani take kamar suna binta. Mira kuwa zabura ta miƙe ta nufo ƙofa yayin da Fati ke biye da ita. Ganin sun fito ya sa Gimbiya Aisha, Abida, Jidda, Maryam, Sa Auwal da Janar biyo bayansu. Kasancewar sun ji ƙarar ƙofa da kuma ihu. Cak suka tsaya suna bin su da kallo. Musamman ma Nina da tun daga tafin ƙafarta har zuwa santala-santalan cinyoyinta ke waje. Ga kuma yadda take ƙoƙarin bincike jikinta daga nashi duk da irin rungumar da ya mata. Kana tana ci gaba da ihu tamkar zautacciya tana kuka da fusge-fusge. Wani muskilin murmushi Mira ta saki duk da cewa ba ta so a ce abin ya kasance. Ba ta so a ce abin ya kasance haka ba, amma ta yi matuƙar farin ciki ko hakan ma ta samu natsuwa. Da hannu Fati ta yi wa masu kyamara alamar su zo, ai kuwa kafin ƙiftawa da bismillah sun iso wajen suna haska su. Cikin tsananin tashin hankali, Maryam ta toshe bakinta da duka hannunta jin wani irin kuka na neman kubce mata. Ganin halin da ‘yar uwarta take ciki. Gimbiya Aisha kuwa cikin tashin hankali ta ƙarasa dab da Sa Abdallah tare da cewa, Abdallah, me yake damunta ne, me ya same ta? Kasa furta komai yayi sai rintsa idanunsa da suka kaɗa tamkar na fusatacciyar kyanwaye. Cikin tsawa Sa Auwal ya juya ya kalli 'yan jaridun kana ya ce, Wannan wani irin rashin hankali ne, maza ku ɗauke kyamarar ku a nan. Sai kuma ya mai da kallonsa kansa Abdallah kana ya ce, Eh Zaman, ka shiga da ita gida. Sai a lokacin sa Abdallah ya samu ƙwarin gwiwar motsawa kana ya ɗauke ta still 'yan jarida na ɗaukan su. Cikin sassarfa ya nufi sashen ta da ita. Nina kuwa cikin matsanancin kuka ta furta, "Ka ƙyale ni." Zazzafan ajiyar zuciya ya sauke tare da ajiye ta kan makeken gadonsa. A zabure ta miƙe tare da fincike jaket ɗin kana ta nufi ƙofa za ta fita. Fusgo ta yi tare da ɗora bakinsa saitin kunnenta kana cikin wata sassanyen murya mai daɗin amo ya shiga karanta Ayatul Kursiyu. Daga nan ya ci gaba da karanto mata duk wasu addu'o'i da suka zo bakin shi. Lokaci ɗaya jikinta ya shiga ta daina fuske-fusken da take, sai kuma wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da gyara mata zama a jikin shi, kana ya jingina bayansa da jikin gadon yana mai limshe idanunsa. A can waje kuwa bikin al'adar da ba a yi ba kenan, yayin da wajen ya kacame da gulma da kuma shaci faɗi, kowa da abin da yake faɗa. Cikin taɓe baki Mira ta kalli Gimbiya Aisha da duk abin da ya dame ta kana ta saki dariyar ƙeta tare da cewa, da alama dai mahaukaciyar karuwa aka kawo, shi yasa ta fito take son nuna mana akuyanci. Wani kallo Gimbiya Aisha ta mata tare da faɗin, haka kuma Abdallah ke masifar santa, sannan ya halarci wajen bikin al'adarsu wata kuwa a ranar ɗaurin aure ya yanke jiki ya faɗi saboda bai son wacce aka aura masa, kin ga kuwa tsohuwar karuwa ta yi rana. Cikin tashin hankali Mira ke kallon ta, tabbas idan baki ya san me zai faɗa.
Bai san me za a mayar masa ba. Cike da rashin kunya ta ce, "Kuma dai a hakan dole ya zauna da ni, ko da kuwa ba kwa so, na zame muku ƙadangaren bakin tulu." Uffam babu wanda ya sake faɗa mata suka nufi cikin gida, da haka dai taron ya tashi cike da alhini. Mira kuwa surutai ta ci gaba da yi tana zage-zage, babu wanda ya kula ta. Sannan hankali Nina ta fara buɗe idanunta da suka kumbura suka yi luhu-luhu da su sakamakon sassanyar iskar asuba da ke kaɗawa da kuma yadda bishiyoyin dogon yaro ke rangaji suna sakin sanyayyar iska mai sanya natsuwa da salama. Kana ga kiraye-kirayen sallar asuba da ke ratsa lasifiku yana zuwa ainihin dodon kunnenta. Yunƙurawa ta yi da niyyar tashi ta ji ta jikin mutum. Cikin sauri ta kalle shi tun daga kansa da ke ɗauke da kwantaccen suma irin na ainihin Shuwa Arab zuwa fuskarsa da ke ɗauke da saje. Cikin tsananin mamaki da al'ajabi take kallon shi, sai kuma ta yi saurin janye jikinta daga nashi. Babu komai a jikinta ya sa ta kuma zaro idanunta. Tare da bincike zanin gadon daga jikinsa ta duƙunƙune tare da ɗaura kanta a tsakiyar cinyoyinta, ta fashe da matsanancin kuka lokaci ɗaya kuma abin da ya faru ya dinga dawo mata. A hankali ya buɗe idanunsa da ke cike da bacci jin shashshekar kukanta da ya cika ɗakin, numfashi ya fesar tare da ɗago kansa. Uffam bai ce mata ba ya miƙe ya shiga toilet ɗin yana jin jikinsa kamar ba nashi ba kasancewar kwanan da ya a zaune. Ya daɗe yana wanka kafin ya fito. Har zuwa lokacin tana kuka, kallo ɗaya mata ya kawar da kai. A gurguje ya buɗe sif ɗin ya ɗauki jallabiya sky blue ya sanya tare da feshe jikinsa da turarurrukansa masu daɗin ƙamshi. Kana ya ɗauki counter ya maƙala a jikin yatsan shi manuniya. Yana fita ya sanya wa ƙofar makulli, kana ya jefa cikin aljihunsa. Kai tsaye masallaci ya nufa lokacin ba a tada sallah ba. Raka'atan alfajir ya gabatar kafin liman ya zo. Ko da aka idar da sallar sai da ya yi azkarunsa ba kafin ya fito. Kai tsaye sashen Ammi ya nufa bakinsa ɗauke da sallama. Falon shiru ba kowa sai hasken wuta, jin motsin a kicin ya sa kai tsaye ya nufi kicin ɗin. Tsaye ya samu Ammi tana dama kunun gyaɗa. Yayin da Gimbiya Aisha ke soya yambos, sai kuma Indo mai aikinta da ke soya ƙosai. Ganin shi ya sa Ammi ajiye ƙaton flask ɗin da ke riƙe a hannunta, kana ta nufe shi, hannunsa ta riƙe suka fito falo da yanayin damuwa a tare da ita. "Auta, ya jikin matar taka, me ke damunta?" Lumshe idanunsa ya tare da faɗin, "Alhamdulillah." Tana ɗan juya kai ta ce, "Ban ji daɗin abin da Aisha ke sanar min ba, amma anya ba ta da aljanu kuwa? Ko dai za a kira liman ne ya zo yi mata ruƙiyya?" Ɗan ware ido ya yi tare da cewa, "Aljanu kuma Ammi? Shi ne tun da ba su bayyana ba sai yanzu?" Kai ta gyaɗa cikin alhini ta ce, "Sosai ma kuwa, ai wasu aljanu ba su bayyana har sai mace ta girma. A ranar aurenta kaga kuwa sun bayyana kansu kuma alhali sun daɗe a jikinta. Irin waɗannan ma sun fi mugunta, gwara wanda za su bayyana kansu a riƙa neman magani. Baka ga Mira ba? Cikin ikon Allah da aka dage da neman magani sun tafi." Cikin sauke numfashi ya jinjina kai tare da faɗin, "Haka ne kam, to Allah ya tsare al'ummar musulmai baki ɗaya, amma dai ita lafiyar ta lau, ba wasu aljanu da ke damunta." Still da damuwa a fuskarta ta ce, "Ka tabbata Auta? Idan fa su ne, gwara tun wuri a san abin, in ya so ko Misira sai a kai ta can a yi mata ruƙiyya." Fuskar ta ya shafa cikin sanyi ya ce, "Kwantar da hankalinki Ammi, insha Allah ba su ba ne, yanzu ma ta warware. Amma na tsorata da ganin yanayinta jiya baki ɗaya da tunaninta na kwana a raina, yarinyar ta wahala." Cewar Gimbiya Aisha da ta biyo bayansu.
Cikin sauke numfashi ya ce, "Ai kam ta ji sauƙi sosai, ku kwantar da hankalinku gaba ɗaya." Sai kuma ya mai da kallonsa kan Ammi da har zuwa lokacin jikinta a sanye cikin ƙaunarta ya ce, "Fatan kin tashi lafiya, Amina?" Kai ta gyaɗa kana ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, ya kwanan mai jikin?" Ta sake tambayar sa cike da kulawa, ya ce, "Jiki da sauƙi. Ammi, ki kwantar da hankalinki, an jima ma za ta shigo domin ta gaishe ki don ki tabbatar da ta ji sauƙi." Kai ta gyaɗa, sai a lokacin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Sir Abdallah kuwa kallonsa ya mayar kan Gimbiya Aisha da ke ƙoƙarin komawa kicin. Kana ya ce, "Anty Aisha, ina kwana?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ikon Allah, ashe dai abin da mutane ke faɗa gaskiya ne." Kallon rashin fahimta ya mata tare da faɗin, "To fa, me kuma mutane ke faɗa wanda ya zama gaskiya?" Dariya ta sanya kana ta ce, "Cewa suke idan mutum ya yi auren farko bai nutsu ba, to a yi mishi na biyu zai nutsu. Ai kuwa sai gashi na tabbatar da hakan a tare da kai." Fuska ya ɗauke kana ya ce, "Kamar ya kenan?" Tana nuna shi da yatsa ta ce, "Kamar haka dai, wai yau kai ne da cewa Anty Aisha ina kwana." Dariya Ammi ta yi tare da juyawa ta koma kicin. Sir Abdallah kuwa harara ya galla mata tare da ficewa, already gari ya yi haske, ma'aikata sai zirga-zirga suke. Yana shiga falon farko direct sashin Mira ya wuce, a hankali ya murɗe ƙofar falon ya ji a rufe, ya kai minti 2 a tsaye yana knocking ya ji shiru. Wanda hakan ke tabbatar masa da ba a ɗakinta ta kwana ba. Juyawa ya fita tare da komawa sashensa. Sanya key ya yi da ya bari a nan a yadda ya bar ta ba ta motsa ba. Fuska ya ɗaure tare da faɗin, "Ke tashi ki je ki sallah." Shiru ta yi tare da ci gaba da shashsheka, kusan minti 2 ba ta motsa ba kuma ba ta daina kuka ba. A fusace ya ƙarasa bakin gadon tare da janye duvet ɗin, sai kuma ya saurin sakewa ya juya mata baya. Da sauri ta miƙe ta faɗa toilet ɗin ba tare da ta shirya ba. Ta daɗe a ciki kafin ta fito ɗaure da towel. Tana fitowa idanunta suka sauka a cikin nashi. A sanye ta janye ƙwayar idanunta da ke cikin nashi. Yayin da ƙasan mara take wani irin murɗawa da azababban ƙarfi. A hankali ta nufi gefen gado, idanunta suka sauka a kan wani Swiss lace maroon da black mai manyan fulawoyi da kuma brassiere da gajeren wando. Kallonsa ta yi ta ga idanunsa na kan wayar shi, cikin sanyin jiki ta ɗauka ta sanya. Masha Allah, sosai suka amshi jikinta. Sun zauna ɗas, musamman siket ɗin da ya fitar da shape ɗinta. Cikinta da ke murɗawa ta sanya hannun dama ta dafe tare da fesar da numfashi, kana ta nufi darduma ta gabatar da sallah. Ko da ta idar, azkarul sabah ta yi kafin a hankali ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Sannan a hankali duk abin da ya faru ya shiga dawo mata cikin ƙwaƙwalwa, ita fa sai yanzu ma ta gane ainihin inda take. Da sauri ta ɗago kanta kana ta nufi kanshi ta tsaya, idanunta na zub da hawaye ta ce, "Me nake yi a nan a maimakon a ce ina gidan mijina?" Baki ya taɓe ba tare da ya kalle ta ba, cikin matsanancin kuka da tashin hankali ta ce, "Ka yi min magana, me nake yi a gidanka, sannan me ya faru da ni?" Kallo ɗaya mata ya kawar da kai, cikin yanayin tashin hankali ta ce, "Dan Allah ka faɗa min me nake yi a nan, ko dai sato ni kai?" Miƙewa ya kana ya isa dab da ita, cikin sauri ta ja baya tana yarfa hannu. Kallon ƙasa da sama ya mata tare da faɗin, "Babu wani pretending da zaki min, domin duk abin da kike a tafin hannuna kike. Sai da kika san duk wata hanya miƙaƙƙiya da lanƙwasashiya, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, kika yi duk yanda za ki yi ganin kin mallake ni, kuma haƙarki ta cimma ruwa." Sai kuma ya ƙare mata kallo ya taɓa baki kana ya ce, "Sai dai ki kwana da sanin ba za ki taɓa samun zuciyata ba, domin zuciyar Abdallah tana ga wacce ta aminta da ita amma ba." Sai kuma ya shiru tare da ficewa da.
Ta daɗe a tsaye tana auna kalamansa a ma'auni, amma ta gaza samun amsa. Abu ɗaya ke mata yawo a ƙwaƙwalwa shine ta yi duk yadda za ta yi ta mallake shi. Ba ɗau lokaci ba ya shigo hannunsa riƙe da basket, kuma har zuwa lokacin tana tsaya inda take. Bai ko kalli inda take ba, ya ajiye kana ya juya ya fita. Cikin mutuwar jiki ta nufi wajen basket ɗin don wani irin azababben yunwa take ji. Hannunta na rawa ta buɗe kunun gyaɗa ta fara zubawa, ta sha sosai kana ta ci yambos ɗin. Daga haka ta ɗauka tare da fita ta kai kicin, ta dawo ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Da mamaki Sir Auwal da ya fito daga bedroom ɗinsa ya tsaya kallon Sir Abdallah da ke zaune kan two-seater. Ya dafe kansa da duka hannun shi, kallo ɗaya za ka yi wa fuskar shi ka tabbatar baya cikin hayyacinsa. Zama gefensa Sir Auwal ya tare da dafa kafaɗarsa kana ya ce, "Yaushe ka zo?" A hankali ya ce, "Ban daɗe ba." Numfashi Sir Auwal ya fesar yana nazartar yanayinsa ya ce, "Wai me ke damun ka ne AA Zaman? Baki ɗaya na kasa gane kanka a cikin kwanakin nan." Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa a cikin murya, raunin murya ya buɗe idanunsa da suka sauya launi tare da faɗin, "Auwal, ba na son wannan auren." Baki sake Sir Auwal ke kallon shi kafin ya ce, "Al'amarinka yana bani mamaki da al'ajabi AA Zaman. Kada ka manta wacce kake cewa ba ka son aurenta. Ita ce fa yarinyar da ta fara sa hawayenka zuba a kan rashinta. Ita ce fa yarinyar da akan ta kai dogon suma na tsayin wata ɗaya ba tare da ka san inda kanka yake ba. Ita ce fa yarinyar da kake neman zaucewa a kanta. Ita ce yarinyar da hannunta ya fara sauka a fuskarka. Hannunta ya fara sauka a fuskarka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba." Hannu Sir Abdallah ya ɗaga mashi cikin ɓacin rai ya ce, "Ya isa Auwal, kada ka fusata min zuciya da wannan maganar ƙanzon kuregen naka." Murmushi Sir Auwal ya kana ya ce, "Shawara ɗaya zan baka AA Zaman, kai gaggawa ƙaryata zuciyarka da take cewa ba ta son Nina, sannan ka rungumi soyayyarta." Yana gama faɗar haka ya janyo kwamfutarsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.